Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan gudun hijira kashi na biyu. Wato ni nake magana kina mayar min? Ya share ta da mari sai da ta faɗi tare da Amisha. Nan ta farka saboda jikinta ne da ke ƙasa sosai. Amisha ku sai faman rusa kuka take yi cike da daɗi. Sai da Bilkisu ta yi sauri ta zo ta ɗauke ta ta koma gefe, ita ma tana rusa kuka. Haka ya riƙe ta iya saransa ya kama hanya ya fita ba tare da ko ya kula da me za su ci da safe ba. Ba mai ƙoƙarin rashin wani a cikinsu, a haka suka sha kukansu na wani lokaci, kana suka ci gaba da sabgar rayuwarsu. Can suna tsakiyar cin kusan da suka siyo akan hanya, sai ga muryar Malama Aisha tana min sallama. Bayan da suka karɓa tare da yi mata marhaba, ta samu wuri ta zauna cikin sakin fuska. Duk da ta so ta ankara damuwa da ke shimfiɗa a fuskokinsu, amma haka suke ƙarfin halin ɓoyewa har da yi mata murmushi ita ma. Suka yi mata yin kusan, ta nuna musu ta ci abinci kafin ta fito. Suka yi ta ci ko kaɗan, amma ta ƙi ƙasa ƙasa ta ƙi. Da suka kammala ta sanar da su cewa ta zo ne ta nuna musu inda gidan nata yake, sai su saka ran da za ta fara zuwa aikin. Ai kunan suka yi cirko-cirko suna kallon juna ita da yadda. Lura da yanzu ta gama shan duka daga lusarin gidan mijinta da san bai san darajar ya mace ba. A zuciyarta ta yanke shawara sai dai ya yanka ta, amma ba za ta fasa tura yarta aikatau ba, domin ba za ta bari yunwa ta illata su ba, kuma ba za ta je yawon bara ba. Haka ba ta da wani jari da za ta dinga juyawa. Bata san lokacin da hawaye suka subuce mata ba, Malama Aisha ce ta ce, "Subhanallah, me ke faruwa Malama Sajida, na ga kin fashe da kuka." "Ba komai, wani haƙƙi ne ya faɗa min a cikin idanu. Amma da mamaki, domin duka idanun naki biyu na ga suna fitar da ruwa. Yau ku tashi mu je sai ki nuna min gidan naki." To kawai ta faɗa tare da miƙewa. Ba su zame ko ina ba sai unguwar Danori, ta nuna musu gidanta inda take zama. Daga ita sai yarta Fatima mai kimanin shekaru 15, wacce ke SS1 yanzu. Fatima fara ce kuma ga ta da tsayi sosai, ba ta da jiki, wanda ya sa ko ba za ka iya hangowa a jikinta ba. Amma kirjinta cike yake da mama duk da ƙananan shekarunta. Tana gane karatu sosai a aji, haka tana mayar da hankali sosai a ɓangaren karatun addini. Hakan ya sa ta zama mai ladabi da biyayya sosai a gurin mahaifiyarta. Har ta kai ko kara mahaifiyarta ta ajiye ba za ta tsallaka ba. Shiga su gidan ita ta tare su cikin murna da girmamawa. Su Bilkisu kam an sha kallon farfajiyar gida, domin ita ta ɗauka ko a Turai ma take. Tun daga ƙofar gidan, gida ne mai ɗauke da ginin zamani. Bayan electronic gate da yake da shi, aka sanya wata waya da ta zagaye wasu flowers na roba, waɗanda ke fitar da launuka daban-daban na haske. A tsakiyar flowers ɗin kuwa da suka zama kamar carpet a wurin, manyan itace ne na giginya, su ma duka na roba ne da kuma kalan nasa hasken daban. Shi yasa yara ke misalta gidan da gidan haske. Daga shigowar ka gidan ko mai gadi babu, kasancewar gate ɗin da remote yake aiki. Haka zaka tafiya sama da minti 30 idan a kafa ne kafin ka inda harabin mutane suke. A gefe parking space ne, sai ɗan gefen da ke ɗauke da natural grass carpet, wanda masu bashi ruwa daban. Nan Fatima ke wasa da abokananta. Idan ka wuce wannan playground ɗin, zaka zo ne inda aka zagaye kamar lambu, shi yasa wurin a koda yaushe ɗauke yake da sanyi, sai kuma kujeru da aka jera a tsakiyar itacen inda ake shaƙatawa. Daga nan akwai wani floor da aka yi wanda ta shi zaka iya shiga ainihin gidan, ta babban falo da sauran ɗakuna. Sai ta ce da su, "Kun ga gidana, kuma nan nake so iya ki ta dinga yin aiki, saboda na yaba da hankalinta kuma na yaba da tarbiyyarta. Ba abin da za mu ce miki sai dai godiya, Ubangiji Allah ya biya ki. Ke kuma Bilkisu kar na ji ko na gani kin yi rashin kunya gare ta. Ina yi bara na bari, duk yadda kika san kina bani girma, ita ma haka nake so ki girmama ta." Bilkisu ta ce, "Insha Allah inna zan kiyaye." Game da tahowar ta kullum direba zai dinga ɗauko ta kuma shi zai dinga mayar da ita. Take ta ce muna godiya. A nan suka ci abinci rana bayan sun sha kallon TV suka dawo gida. Sai dai aka yi rashin sa'a domin Kasimu ya fi awa 1 da dawowa daga yawon su na banza. Da sunan yunwa yake ji ya dawo gidan ne domin ya ci abinci. Dama ai na san taurin kanki ba zai bari ki min biyayya ba. Wato a duk lokacin da na fita sai kin ɗauki lalatattun kafafuwan ki ma kin fita iskancin ki ko? Don uban ki zo yau sai kin faɗa min gidan uban wa kika fito. Ya faɗa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin zare bel daga ɗan zugagen ƙugunsa. Ganin haka jikinta ya kwashi bari domin ta san muddin bel ɗin ya fito daga gidansa ba zai koma ba har sai jikinta ya yi jina-jina. Bilkisu kuwa tun ta fara kuka domin ta san yau ba mahaifiyarta ta kaɗai ba, har ita sai ta yi gashin bai da ruwan zafi. Dan tsabar iskanci ina miki magana kina wani kallo na kamar wata salaha? Na ce gidan uban wa kika fito? Ya faɗa yana zara idanu. Jiki na rawa ta bashi amsa. Dama jikin Amisha ne ya tsanani shine ma kuma domin duba lafiyarta. Da izinin wa kika fita? Na ga baka kusa ne kuma wannan abu ne da ya shafi lafiyar ɗiyanmu shine na ga ya dace na kai ta. Wato kina son ki nuna min cewa ni ban san daraja ko haƙin ƴaƴana ba kenan? Ke ce wacce ta san darajar ƴaƴa ko? Dakata, ba ma wannan ba, ina abin da kika dafa yau, ni yunwa nake ji. Sai da ta yi shirin kusan minti 1 sai sake-sake take yi a ranta. Yau ma idan ta yi ƙoƙarin haɗewa aka ke subuce mata. Ta kalle shi ta ce, "Gidan nan mun fi wata 6 rabon daga kawo mana ko magi, kuma duk sana'ar da na ɗauko kai kake cinye jarin. Duba ka gani, kalli ƴaƴanka, ko yaran da ba su da uba ba za su wulaƙanta kamar yadda ka bar ƴaƴanka ba. Na ji ni baka suna ban damu ba, domin sanin ka ne ni ma tilasta na aka yi. Amma tunda haka ji ka iya haihuwa da ni, ai ya kamata ka kula da yaranka." Saukar belt kawai ta ji a tsakiyar kanta, kafin ta maido da hankalinta ya dora mata wani dukan a baya. Sai dukan ta yake da belt. Kasancewar belt ɗin da ƙarfi a jikinsa ya farfasa mata jiki, sai kuka take yi. Shi kuma sai zagin ta yake na rusa ashar. Shi ne bai bata ba sai da ya gabata ko motsi. Ya dawo kan Bilkisu ya zabga mata belt ɗin. Ganin zai illata ta taimako ta a guje. Ko da ta fita ta tarar da mutane sun taru, amma sai shakka suke na shiga gidan. Domin ko sun san matsawar suka shiga faɗan zai dawo kawunansu. Nan ta fara faɗin, "Ya kashe mamarmu, ya kashe ta." Jin haka jama'ar da ke wurin suka rantama cikin gidan. Ai suka tarar da ita a kwance bata ko motsi.
A ɗayan gefen kuwa Amishi ce sai faman zabga kuka take yi. Daga cikin waɗanda suka shigo gidan akwai maza da mata, sai wata mace ta yi kanta domin ta tabbata ko mutuwa ta yi. Shi kuwa Kasim sai faɗa yake, "Waye kawo ku cikin gidana? Wallahi ko mutum ya fita ko na illata shi." Jin haka wani saurayi miji ƙarfi tun karo shi ya fara shara mishi mari yana cewa, "Idan iskanci kake takama da shi, sanin ka nemo mun fika. Idan kuwa hauka ne akan ka, to wallahi mu ne maganin ka." Ya ci gaba da dukansa sai da mutane suka riƙe shi. Sai faɗa yake, "Ku bashi in koya mishi hankali." Matar da ta je duba Sajida ta tabbatar bata mutu ba. Nan suka zuba mata ruwa. Zuwa wani lokaci ta farfaɗo tare da jan wani dogon numfashi. Wata mata ce ta ce da ita, "Wai ki me yake ciki ne da ba za ki rabu da wannan mahaukacin ba? Ke fa kyakkyawa ce, amma da kika lalace, kalli 'ya'yanki ki gani. Ba tarbiyya kaɗai ba, har ilimi rasawa za su, gaskiya ki sake tunani." Inda wasu na tausaya mata, wasu kuma suna yi mata faɗa, a haka dai suka batta. Shi ko gogon naka tuni ya fita saboda kunyar duka da ya sha daga saurayin unguwa. Tsawon lokaci tana sharar kuka tare da jinyar rauni da miki da mahaukacin mijinta ya mata. Tana cikin kuka ta jiyo sallama wasu maza a bakin ƙofar gida, wanda ya sa ta share hawayen da ke rigirgen kwarara daga idanuwanta. Cikin sifar tausayi saurayin ya kalli Bilkisu da ke gefenta, ita ma tana sharar kuka. Ta ɗauko tilan hijabin da suke karɓa karɓa ita da ɗiyarta. Ta suri takalman da sun fi shekaru 6 har sun siɗe dan daɗewa. Kuma ƙafa daban-daban ta fita domin ganin su waye a ƙofa. Isar ta sai daga wasu ne daga unguwar tasu, wasun su mata san su sosai. Bayan sun gaisa da ita suka shaida mata cewa sun zo ne domin su gyara mata rufin ɗakinta da iska ta ɗauki. Saninta ne wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne idan Kasim ya dawo, domin ba shakka ba zai rasa abin da zai faɗa ba ga wannan gyaran. Amma aka ta ba su dama su shigo su yi aikin, musamman da suka sanar da ita cewa taimako ne daga ƙungiyar unguwar, don sukan taimaka wa duk wanda irin haka ta faru da shi. A ranta tana cewa sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma ba zan bari ‘'ya'yana su wulaƙanta a cikin zafin rana da ruwan sama ba. Musamman yanzu lokacin damuna ne, ga masifar zafi, gashi ko da yaushe ruwan sama zai iya sauka. Suka fara shigowa da kayan aiki, suka kawo langa-langa kwano, suka jibge katakai da kusoshi, wasu riƙe da abin cirewa ko gyaran kusa da dai sauran kayan aiki. Su da yawa ne, shi yasa suka kammala aikin cikin lokaci kankani. Aiko nan ta dinga yi musu godiya kamar za ta rusuna. Bayan sun wuce, cike da murna suka gyara ɗakin nasu ita da Bilkisu, inda Amishi ke shimfiɗa kan tabarma tana ta sharar bacci, duk da jikin nata har yanzu da alamar zazzaɓi. Da suka kammala ta aiki Bilkisu domin ta yi musu cefane, kasancewa sun samu kuɗi daga gidan Malama Aisha. Aiko cikin gudu da murna ta je ta siyo abubuwan da aka aike ta ta siyo. Da ta dawo suka ɗora abinci, tuwon dawa da miyar kuka. Sai murna suke ita da 'ya'yanta ganin yadda aka gyara musu ɗakin su, har rufin nashi ya dawo sabo. Suna cikin murna sai ga Sallama direba ya zo ɗaukar Bilkisu. Nan suka yi sallama da mahaifiyarta ta tafi. Wucewa ta da kamar mintuna 50 sai ga Kasimu ya dawo. Kallo ɗaya zaka masa kasancewa yana cikin magagi da maye. Tafiyarsa kaɗai ma ta isa ta fassara haka. Daga shigowa sai ya ce, "Ina yaran nan suke ne? Ki fiddo min da su, akwai wani ɗan siyasa da ya sanarwa cewa duk wanda yake da 'ya'yan marayu ya kawo su a gani. Za a dinga ɗaukar su zuwa ƙasashe domin su dinga yin aiki. Sai a dinga biyan mahaifinsu ko mahaifiyarsu wasu kuɗaɗe. Kin ga dama ce ta samu ta mallakar kuɗi. Ko ba komai wannan talaucin na san ya ishe ki." Kallon shi ta cikin mamaki ta ce, "Tabbas ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yanzu. Shekaru nawa muke cikin talauci da uba da ƙangi? Sau nawa a rayuwarka ka taɓa tunanin kawo min ɗauki ta hanyar da ya dace? Sai yanzu da ka ji wai kuɗi zaka samu? Wato duk abin da kai ba za ka amfana ba za ka yi shi ba? To ka karkaɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Ƙyale ka da nake ba wai tsoron ka nake ji ba. Ina ƙyale ka ne saboda kai shugaba ne a kaina. Tunda ka kasa fahimta haka, ina son kasancewa ni ba lusara bace da zan miƙa wa 'yan siyasa 'ya'yana, waɗanda ko kaɗan ba sa tausayin talaka. Wannan da kuke gani suna amfani da ku ne domin su cimma burinsu. Ko dai ta hanyar yin tsafi da 'ya'yanku, ko su sayar da su a hannun kafirai, ko su sayar da su hannun kafiran arnan ƙasashen waje, a dinga zina da su ko a yi tsafi da su. Talauci ai ba hauka ba ne. Wallahi idan har ka ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yana, sai dai idan kashe ni kai." Har ya so ya tada faɗa, ganin yadda ta cije dole ya haƙura. Har zai fita sai ƙyale idanunsa ya hango rufi da aka yi musu, sai ya kada baki ya ce, "Ina kika samu kuɗin gyaran wannan rufin?" "Ba ni na gyara ba, dama unguwa akwai ƙungiya ta taimakon kai da kai. Su ne suka tausaya wa halin da yarana suke ciki suka zo suka yi mana wannan gyaran." Cikin ranta ta yi wani bahagon murmushi mai ɗauke da takaici, a ranta tana cewa, ba shakka duk wanda Allah ya jarraba da auren miji jahili, wanda bai san me ake kira haƙƙin aure ba, yana cikin damuwa. Wato shi ba shi da wani tunani idan ba a bashi kuɗi ya salwantar ba. Sai ta ce, "A'a, ba su ba mu ko sisi ba." Ya rafka tsaki ya wuce har da gunguninsa. Bilkisu kuwa bayan an gabatar da ita ga sauran ma'aikatan gida, tun daga masu baiwa flowers ruwa har masu aikin girki da sauransu. Sai kuma aka nuna mata gidan da kuma inda za ta yi aiki, wato goge-goge na ɓangaren Fatima. Hakan ya sa aka kawo ta wurin Fatima domin su ga juna. Bilkisu wankan tarwaɗa ce, irin yaran nan ne masu tsayi sosai, amma ita tana da ɗan kaurin jiki. Ga ta da tsawon gashi sosai ta biyo mahaifiyarta a fuska, amma ta ɗara mahaifiyarta kyau nesa ba kusa ba. Tana da dogon hanci ga tsukakken baki, sai dai muryarta ba siririya ba ce, tana da ɗan kauri. Idanuwanta ba farare ne gaba ɗaya ba, suna da ratsin ja. Ko saboda yawan kuka da take yi ne? Oho. Tana da ɗan sauri wurin magana, sai dai akwai kaifin tunani da sauran fahimta abu ko karatu. Da suka ga juna ta tsunduma aiki, ita ko Fatima ba abin da take illa assignment ɗin da aka ba su a aji. Tana assignment ɗin tana sata kallon Bilkisu, ita ma ɗin ne sata kallon ta take yi. Da ta kammala aikin sai ta kira ta suka zauna suka fara fira. A cikin hirar ne take tambayar ta wace makaranta take, inda ta sanar da ita cewa tun kammala JSS ɗin ta karatun ta ya tsaya. Kasancewar dama mahaifiyarta ce ke ɗaukar nauyin karatun nata. Gashi kuma mahaifiyar yanzu ba jari ko kuɗin da za ta kula da karatunta. Kallon ta Fatima ta yi cikin yanayin tausayawa ta ce, "Yanzu idan aka saka ki a makaranta za ki koma?" Bayan ta saki murmushi na jin daɗi ta amsa, "Sosai kuwa. Ba ni da buri irin in yi karatu mai zurfi na zama lauya. Idan har na samu damar komawa makaranta ba ƙaramin farin ciki zan yi ba."
Ita ma sai da ta saki nata murmushin sannan ta ce da ita, "Kya iya tafiya, na ga babu sauran aiki." Ta je ɗakin Malama Aisha ta tarar da ita sai karatun jarida take yi. Ta shaida mata cewa ta kammala har Fatima ta sallame ta, za ta koma gida ne. Haba Bilkisu, kuma gida tun yanzu sai ka ce wacce ake kora? Ba za ki tsaya ki yi wasa ba? Shiru ta kanta a sunkuye, shi nuna wa Malama Aisha cewa hankalinta yana gida. Sai ta jawo hannunta ta zauna da ita a falo. Ta shiga ta ɗauko mata abinci dafaffe da kuma kayan abinci wanda ba a dafa ba. Ta ce ku ci wannan, wannan kuma ku dinga dafawa akai-akai. Ta kira direba ya ɗauki kayan ya kai su mota suka tafi. Da gudu ta karasa cikin gida tare da rungume mahaifiyarta da ke zaune akan wata tsohuwar tabarma daga gaba ɗaya ta tana yi wa Amisha wasa. Kar ki balla min kafa, gara ke da sauran ƙuruciyarki. Wallahi ina daɗi nake ji, kin ga yadda suke son jama'a kuwa? Ni ina ma da can ne gidanmu, wallahi da na ji daɗi. Murmushi Sajida ta kalli ‘yarta ta ce, kowane rai da ke gani Bilkisu yana da ƙaddara da Ubangiji ya ɗora a kansa. Wayansa ko dabararsa duk ba za su yi tasiri kan tsarin Ubangiji ba. Ko ai mu ɗin ba mantawa da mu ba, kuma ba mu san me ya tsara akan mu nan gaba ba. Cikin murmushi ita ma ta ce, ba rashin godiya ne ba, kawai dai ina nuna farin ciki na ne. A daidai lokacin ne direba ya fara shigowa da kaya cikin gidan, wanda ya sa Bilkisu ta miƙe zumbur domin gaba ɗaya ta manta cewa da direba suka zo. Bayan sun saka kayan gaba ɗaya cikin gida suka yi sallama da shi ya wuce. Fatima kuwa daga fitar Bilkisu kai tsaye ta nufi ɗakin mahaifiyarta, inda ta tarar da ita zaune a falo tana kallon tashar Manara TV. Cikin nutsuwa ta mai da hankalinta ga ‘yarta, saboda daga jin irin sallama da ta yi ta san magana ce ke tafe da ita. Cikin sakin fuska ta kalle da ta ce, "Kada ki ci hakin kammala assignment ɗin da na ga kina rubutawa." Bayan ta saki murmushi ta ce, "Na jima da kammalawa." Ita ma murmushin ta tana kallon ta ce, "Sannan agogo sarkin aiki, wasu lokutan sai ki dinga tuna min da mahaifinki. Shi ma lokacin yana raye baya wasa da aiki ko kaɗan. Ki zo ki taya ni kallo ne? Duk da na san ba san tashoshin da ake yin wa'azi kike yi ba." A'a, ba kallo na zo taya ki ba, na zo ne mu yi wata magana. Dama kan Bilkisu ne. Kin ga tana da ƙuruciya har yanzu kuma da lokaci. Me zai hana ki saka ta a makaranta? Ko ba komai taimako ne, kuma ga alama za ta yi ambition mai kyau. Saboda na ɗan tattauna da ita har ta faɗa min matsalolin da suka hana karatun ta ya ci gaba. Kin ga mu da Ubangiji ya mana buɗi, haƙƙinmu ne mu taimaka mata, tunda muna da ikon yin hakan. Ta yi ajiye zuciya na wasu lokuta, kana ta kalli ɗiyarta da ke zaune da ƙasan kujera kusa da ƙafafuwanta, inda ita kuma take kan kujera. Sai ta shafo kanta cikin murmushi, hawaye suka zubo mata a lallausan kumatunta. A ranta tana tunawa da ƙoƙarin kwatanta halayyar wannan ‘yarta da mahaifinta, ga tausayi da son taimakon talaka. Sai ta ce da ita, "Kar ki damu, dama ai saboda irin wannan ne Ubangiji ya wakilta mu akan wannan dukiya, kuma da ikon Allah za mu taimaka mata. Zan je gidan san anjima. In ya so da safe idan mahaifiyarta ta amince sai na je na ga principal ɗin ku mu yi magana. Tunda kin ga yanzu kun ɗauki sati 2 da komawa. Zan ƙoƙarta na gani ko za su yi min wannan alfarmar." Murmushi Fatima ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Na gode mama." Ita ma murmushin ta yi ta kalli ɗiyarta ta ce, "Ai ni ya kamata na yi miki godiya, ni da kika kawo aikin lada har ɗaki." Sallama Malama Aisha ce ta katse raha da Sajida take yi cikin 'ya'yanta a daidai lokacin da suke cin abinci bayan sun idar da sallar magariba da kusan mintuna 20 da wani abu. Cikin murna Bilkisu ta tashi ta tarye ta har da haɗawa da rungumarta. "Sannu da zuwa, ke ce a gidan nan babu ko sanarwa?" Sajida ta faɗa. A daidai lokacin da take ƙoƙarin miƙewa tare neman ruwa daga randar da ke kusa da ita domin wanke hannunta. Bayan ta wanke hannunta suka shiga gaisawa da Malama Aisha. Lura da akwai magana da ta kawo ta sai suka shiga cikin ɗaki. Suka bar yaran a nan waje domin su ƙarasa cin abincin. Amisha kam sai ƙoƙarin zabga loma take yi. Gashi an daɗe ba haɗu da miyar su, ga man shanu da ƙamshin sa zai doki hancinka tun daga nesa. Bugu da ƙari Sajida gwana ce a wajen tuƙa tuwon masara. Na haka mai kina da magana shi yasa na ce mu shigo daga ciki. Haka ne, akwai magana mai muhimmanci da take tafe da ni. Ba sai na tsaya dogon sharhi ba, kin san wace ce aiki, wato Bilkisu. Kin san irin halayya da kaifin basira da Ubangiji ya bata. Haka kina sanar da irin burinta a rayuwa, na ƙoƙarin ganin ta yi karatu har ta kai ga wani matsayi da za ta zama abin dubawa idanun mutane. Ba wannan ba ma, sanin ki ne a wannan zamani, idan har mace za ta koma gefe ta jefar da karatun zamani, musamman a baya, to ba ita kaɗai ba, hatta rayuwar 'ya'yanta abin tausayi ce. Domin yanzu zamani ne da ya kawo da mazaje san ban san me ake kira aure ba, ban san ko kaɗan ba me ya dace da yaransu ko matansu. Kawai abin da suka sani shine kawunansu. Ƙarƙashin wannan nake gani ya dace ki saka hannu wurin ceto rayuwar zuri'arki daga shiga garar rayuwa. Ina so a bisa umarninki na saka Bilkisu a makaranta. Dama na ji ta kammala JLC ɗinta. Kin ga yanzu ba wani nisa ake ba daga shiga SS1. Sai na tuntuɓi malaman makarantar su Fatima sai na saka ta a makarantar. Kin ga ko ba kuma rage wata wahala ce. Doguwa ajiye zuciya Sajida ta yi kana ta ce, "Ban ita take ba, amma ina da tabbas kan duk makarantar da yake take ba ƙaramar makaranta ba ce. Mu da ko na koko da kyar muke samu, ina mu ina saka ta a irin wannan makarantar. Na biyu, mahaifinta lusarin mutum ne, ba zai bari na saka ta a makaranta ba. Domin hatta wannan aikin da take a gidanki ban bari ya sani ba." Malama Aisha ta katse ta ta hanyar dafa kafaɗarta. "Kalle na Sajida, matsawar zaki biyo wannan mijin naki, ba shakka rayuwar yaranki za ta taso a halaka. Ki tunani, Allah ya sauka yanzu a ce Ubangiji ya ɗauki rayuwarki. Ya yake tunanin rayuwar yaranki za ta taso? Wa zai kula miki da su? Na san kina sanar da ko kusa mijinki ba zai kula da tarbiyyarsu ba. Sai dai ya lalata tarbiyyar. Idan zaki farka yanzu ya kamata ki farka ki aikata abin da ya dace." Fashewa da kuka Sajida ta yi wanda har sautin sai kasa ɓoyuwa daga bakinta. Ta kalli Malama Aisha ta sunkuyar da kai. A kwakwalwarta ta fara hasaso da rayuwar yaran da za ta kasance da a ce ba ta rayu. Sauki da nauyi ajiye zuciya ta ita ce, "Haka ne abin da kika faɗa, na baki dama. A yanzu ke matsayin mahaifiya ce ga Bilkisu, ki duk abin da ya dace." Murmushi dai ta kalle ta tace, "Yau na ji daɗi. Kina faɗa ba ku da kuɗin biya mata zuwa makaranta. Ai ina sanar da shi ne dalilin da ya hana ta ci gaba da karatunta.
Duka ta sanar da Fatima, kuma ni ban da niyyar ki biya ko da kwandala wurin karatunta. Yanzu haƙƙin wannan ya dawo kaina, ni zan yi. Kawai abin da nake buƙata daga gare ki shine ki kula sosai wurin zuwan ta makaranta, ki dinga kuma bata ƙwarin gwiwa. Sai ki kira ta ki sanar da ita yadda muka yi yanzu. Maman ne ta kwala mata kira. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.